Majalisar Dokokin Najeriya ta amincewa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu da su kai ɗauki gaggawa ta hanyar aika jami'an tsaron soji zuwa ƙasar Benin. Ita dai ƙasar Benin ta tsinci kanta ne a cikin wani hali na juyin mulki da wasu tsagi na sojojin ƙasar suka aiwatar, wanda aka yi iƙirarin cewa bai samu nasara ba. Sannan ita ƙasar ta Benin ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kai musu ɗaukin gaggawa domin kuɓutar da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Benin Republic. Su dai jami'an sojin Najeriya an hange su suna shawagi a sararin samaniya ta ƙasar ta Benin domin ceto ƙasar daga rugujewa daga tsarin mulkin dimokuraɗiyya zuwa ƙarƙashin tsarin mulkin soji. Ƙasar Benin dai ƙasa ce da take ta samu mulkin mallaka ƙarƙashin ƙasar Faransa, wanda ƙasashen Faransa su suke da rinjaye a yammacin Afirka, wanda a baya-bayan nan ƙasar da take ƙarƙashin mulkin soji, wato ƙasar Burkina Faso, Nijar, Mali, sai kuma yanzu da sojin suke yunƙurin hamɓarar da gwamnatin na ƙasar Benin Republic, wanda a halin yanzu dai ƙasar Benin Republic tana ƙarƙashin kulawar sojojin Najeriya,